Jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ya ja hankali kan amfani da kafafen sadarwa ta hanyar da ya dace. Jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ya faɗakar kan amfani da kafafen sadarwa ta hanyar da ya dace yayin da yake gabatar da jawabi na rufe mu'tamar na dandalin TikTok a jiya Talata 23 ga Zulhijja shekara ta 1447 a gidansa da ke Abuja. Jagora ya bayyana kafafen sadarwa a matsayin hanyoyi masu muhimmanci wurin isar da saƙo a wannan zamanin. Da yake bayani kan muhimmancin isar da saƙo, ya ba da misali da lokutan Manzon Rahama Sheikh Usman Dan Fodiyo da Imam Khomeini da gudunmawar da isar da saƙo ya taka a lokutansu. Sai dai ya ja hankali da cewa su kafafen sadarwa ana iya kyakkyawan aiki ko mummuna da su, ya danganta da yadda mutum ya sarrafa su. A ci gaban jawabinsa ya ja hankali kan kiyaye ciro gaɓar magana yadda ya dace, ya ce ya kamata magana ta zo daga tushe, idan aka cire tushe sai ta rasa ma'ana, a yanko magana yadda za ta ba da ma'ana. Ya ƙarfafa kula da gaɓar da aka yi magana yayin cirowa. Daga ƙarshe ya yi kira da a guji yin zage-zage tare da jan hankali kan gujewa kautar da hankali da abubuwan da ba su kamata ba da wasu ke ƙirƙira. Bai kamata a shagaltar da mu ba in ana trending na abin da bai kamata ba.